Da in dai kai ka iya cin abun sai ka ba wani sai je zubda, to wallahi kai za a rubuta ma lada cikakke. Kawai matsala ya zan kai dama abin da ka ba da kai ma ba za ka iya ci ba. To wannan kaga ai yaƙin banza. Dai idan ka ɗauko abincin da baka ci ba ka ba almajiri, kai ma nema ne kake a raba ka da shi. Wannan ba kyauta bace, ba sadaka bace, kana nema ne a raba ka da shi. To amma duk lokacin da mai bara ya bara, kuma ɓangaren kowace bara, almajirin kwano ne ko kuma almajirin sanda, kamar gurgu, kamar kuturu, kamar makaho, wanda zai zo ma ba kwano, amma da ka gan shi da ka san iya buƙata, sai ya ce a taimaka mu, a bani sadaka, to ka ɗauko ka bashi. To amma in babu wa, me ya kamata kai? To Allah ce qaulun ma'ruf, faɗa kyakkyawa, wa magfiratun, sannan kuma da neman yafiya, khairun, shi ya fi alkhairi, min sadaqatin, daga sadakar nan ya taba wa azza, da za a bi bayan da cutarwa. Ka ba da sadaka, ka ba da baƙaƙen maganganu curmus, wallahu ganiyun, to Allah mawadaci ne, halim, sannan kuma Allah mai jimai. Abin da yasa Allah ya ce shi mawadaci ne, in ma baka ba da sadaka, to wannan mutumin dai ba zai rasa abin da zai ci ba, domin Allah ya halice shi ya tsara mai abin da zai ci. Kai da ya zo wurin ka kawai wata sila ce, ko ka bashi ko kar ka bashi, Allah ba zai ƙyale shi bai mutu. Za ka zo ka samu wani ɗan ƙaramin gari a wani ƙauye, sai ka ga almajiran da suke cikin garin kamar ma sun fi mutanen garin yawa. Sai ka rasa daga ina suke samu abin da suke ci. Daga nan za ka iya gane ashe abinci ya timi inda Allah iya zuwa daga wajen Allah ne. Sannan kuma Allah da ya ce halim, Allah shi bi jibiri ne. In banda jibirin Allah to yana iya kai mai badawa kai ma ya hana ka. Mu ga tsaye taro an kashe abu. Idan kana ta kai wani almajirin kwawa gare shi, kai wani almajirin kaza kaza, to idan Allah ya riƙe kai ma ya hana ka, to ya za ka yi? To abin da ake Allah mai haƙuri sai ya baka, ka je ka yi ta kata ka. Sai ce ya yi wallazina amanu, ya kuma su imani, la tubdilu sadaqatikum, kar ku ɓata sadakokinku bil manni da gori, kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kamar wannan da yake ciyar dukiyarsa don riyar mutane. Akwai wanda zai so tsakar mutane ka ɗauka ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan. Amma idan ka zo kai sallama gida, ka zo ka ce Alhaji eh muna lafiya lafiya lau, wallahi Alhaji an mun aihuwa, in dai ne kai shi ne ba zai baka ba. Mai ɗan dama daman ne zai ce to Allah ba da haƙuri, wannan su masu ɗan dama dama, wannan shi ne mai ɗan dama dama. Akwai waɗanda suke butsaye, idan ka zo sai ka sace wa matar ni na da cikin, ka zo ka sai matar ka ta haihu, ni nawa matar ta ka cikin wata 9 da ciki ba ka yi mata da ni. Akwai wallahi tallahi wanda zai hauka da faɗa. Kana ina kana kallo matar ta ka ta yi ciki wata 9 baka tattali ba abin suna, ya faɗa ka da faɗa. Eh, amma in ka zo bainar jama'a tsakar mutane, idan ka zuga shi ka kyarara shi, wallahi sai fito ya baka. Mafi yawan mutane sun fi so ka tambaye su abu a cikin jama'a, musamman irin yanayi na yanzu. In ka zaɓi ɓangaren 'yan siyasa, mutumin da ya kware a harkokin siyasa, in so 10 za ka zo ka mai jaje, in dai daga kai ya shi ba zai baka ba. Amma idan ka zo ka same shi fa da ta cika ta, ya diba ya ga duk gasar 'yan faɗin manya sun cika an zamna, ka zo ka huda takalminka, ka ɗan samu wani kilomita guda kana zagaye kana duku-duku can, ka zo ka wani gaban shi, Alhaji barka da barka da wani, Alhaji barka da da ɗan takalminka a hammata a matsayi can, aka samu kamar minti 5 da kyal ka daga kanka, Ya ce lafiya? Ka ce wallahi Alhaji matar da tana da ta haihu. Mu ga kuma Alhaji in ba ka ba ku ba, ba wanda za a gaya haka. Sai ka je kai wani eh. A je a ɗauko jika 100 a bashi. A je a ɗauko ban wani a kai mishi. Saboda a nan gurin bayyana jama'a ne so ake a gaya ma. To amma inda ya kai shi ne wallahi jika ɗaya ba zai baka ba. To wani kaga idan kai haka ko irin wani asara ce mutane suke. Wala yu'minu billah, sannan ko bai ba imani da Allah, wal yawmil akhir, sannan bai ba imani da ranar ƙarshe. An ce mata ranar ƙarshe domin ita ranar lahira idan rana ta hutu, idan ta kai misalin ƙarfe 12, daga nan gurin za a ɗauke ta, babu sauran rana. Dan a cikin aljanna babu rana, babu rana a cikin aljanna, kawai sai ni'ima. La yarawna fiha shamsan wala zamharira, babu rana a cikin aljanna, sannan babu watila watila, kawai ni'ima ce Allah shirya. Amma da farkon yini na alkiyama akwai rana, farkon yini rana za ta huto, amma idan ta kai misalin kusan ƙarfe 12 an yi hisabi an kare, ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta, ɗan tozon larabi ya ta tozon larabi. Da an yi haka sai a ɗauke rana kuma. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al-mala'ikatu tanzila. Al-mulku yawma idhin al-rahman wa kana yawman 'ala al-kafirina asiran. Sai Allah ya ce fa masaluhu, misalin shi kama sal safwana. Allah zai mana misali irin mutanen da suke yin kyauta a gaban mutane, wanda zai ba da dukiyarsa don mutane su yaba. Kasa Allah gwani ne wajen iya misali, zai jayo ma nesa ka zo kusa. Allah zai ma misali duk yadda zaman ka zaman to dolo, duk yadda ya karance da rashin basira, da rashin ƙwaƙwalwa, da rashin tunani, idan Allah ya ma misali sai ka gane abin da yake nufi. To saboda haka Allah zai misali irin mutanen da suke yin kyauta a gaban mutane, amma idan ka zo kai ɗaya su hana ka. Allah ya ce fa masaluhu, misalin shi wannan mutuma kama sali safwa ne, ya ce kai ka ce falamin dutse, kamar ka samu wani dutse falami mai faɗi haka, alaihi turabu, a kan shi akwai yashi, a kan shi akwai rirai. Fa asaba huwa bilun, sai ruwa mai mamakon zuba sai ya same shi. Fatara kawo sarke, sai ya gabar shi ya bar shi tsan dauri, duk gaba ɗaya ruwan sai ya tafiyar da wannan yashin da yake saman dutsen. Da an sheka ruwa mai yawa, duk wannan yashin da yake saman dutsen, to ruwan sai ya tafiyar da shi. Shi ne Allah ta fatara kawo sarke, sai ya gar shi ya bar shi tsan dauri. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su da iko bisa abin da suka tsorwar, duk abin da suka tsorwarta ba su da iko a kan shi. Abin ne ba su da komi, shi ake cewa banza a banza zuwa fadar kureke. Eh, ka ba da abin gobe da kyama ka zo babu shi, wani shi ake banza a banza. Allah ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, duk abin da suka aikata ba su da iko komi a kan shi. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, har abada Allah baya shirya da mutane azzalimai. To sai mu ji aya ta gaba.